Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta shirya David Raya, sannan kuma City na son mai gurbin Mahrez da Dogu ko kuma dai Olise. Arsenal ta amince da rattaba hannu kan mai tsaron ragan Brentford ɗin nan, wato David Raya mai shekaru 27, inda ƙungiyar ta Spaniya ta sanya farashin fam miliyan 40 akan ɗan wasan. Manchester City ta zuba ido kan ɗan wasan gaban da na Crystal Palace, wato Michael Olise mai shekaru 21, da shi ma take ganin zai iya mai gurbin Riyad Mahrez idan cinikinsa Doku bai faɗa ba. Abu ne mai wuya mai ƙungiyar Crystal Palace, wato Roy Hodgson, ya amince da ɗan wasan Faransa nan na ajin shekaru 21 ya ci gaba taka leda a club din. An yi watsi ta yin fam miliyan 85 da Bayern Munich ta sanya akan dan wasan Tottenham ɗin nan kuma mai kai hari na Ingila, wato Harry Kane, inda Spurs ta buƙaci fam miliyan 100 akan ɗan wasan mai shekaru 30. West Ham ta haƙura da batun ɗaukar ɗan wasan Southampton ɗin nan kuma na tsakiyar Ingila, wato James Ward, sakamakon maƙudan kuɗaɗen da ƙungiyar ta sanya a kansa. Dan wasan Portugal ɗin nan mai taka da a Manchester City, wato Carlos Bosch mai shekaru 19, na gab da koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax kan farashin fam miliyan 20. Everton ka iya shiga cikin tawagar masu zawacin ɗan wasan nan na West Ham kuma mai kai hari na Jamaica, wato Michael Antonio, bayan ɗan wasan mai shekaru 33 yayin rashin nasarar koma ƙasar Saudiya. Galatasaray na nuna sha'awar ɗan wasan tsakiyar na Faransa mai taka leda a Tottenham, wato Tanguy Ndombele mai shekaru 26, akan farashin fam miliyan 11. Wataƙila Leeds United ta farauto ɗan wasan Manchester United ɗin Ingila, wato Brandon Williams mai shekaru 22. Akwai alamun cewa Usman Dembele zai iya barin Barcelona a wannan bazara, inda aka samu rahoton cewa Paris Saint-Germain na son ɗan wasan. Fabrizio Romano ya ruwaito cewa dai Tinubu Faranshan ya amince da yarjejeniyar shekara 5 da zakarin gasar Ligue 1. Dan wasan mai shekaru 26 an sanya masa farashin fam miliyan 50 a kwantaraginsa da Barcelona, wanda ya ƙare a 1 ga watan Agusta. Babu tabbas ko PSG za ta iya mika tayi a cikin wannan wa'adin. An kuma samu labarin cewa Xavi ya shiga tsakani domin ya shawo kan Dembele ya ci gaba da zama a club din nasu. Barcelona ta bashi kwana 5 da zuwa tayi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. A halin yanzu dai Barcelona bata karɓi tayi daga PSG ba.